أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, wannan shine zaman mu na takwas a cikin jerin zaman makin da muke yi mai ɗauke da taken Shi'a da Najeriya. Mun bayyana bayyanar sunan Shi'a cikin al'umma da kuma bayyanar harkar Islamiyya wadda za ta zo ta tasiri a abin da ya shafi Shi'anci a yau, bayyanar ta asali da kuma irtibaɗin harkar Musulunci ɗin da Ikhwanul Muslimin, da yadda aka samu rashin jituwa tsakanin harkar Musulunci da gwamnatoci na soja da na farar hula daban-daban, ta yadda har shugaban harkar Musulunci din, Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, ya fuskanci zama a gidan maza, gidan gyaran hali yake kiran shi a halin yanzu, na lokuta daban-daban. Wato aka tsatsare shi a ƙarƙashin gwamnatoci na soja da na farar hula daban-daban. To wannan ya haifar da sunan Shi'a cikin ƙwaƙwalwa, sai ya raka yunƙurin harkar Islamiyya ta a ƙarƙashin Malam Ibrahim El-Zakzaky ta hanyar tasirin abubuwa guda biyu manya-manya, ta tasirin wa'azuzzuka na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, da kuma ta tasirin irtibadi da alaƙa mai kyau wanda ya shafi gwamnatin Musulunci a Jamhuriyar Musulunci ta Iran wadda take sabuwa lokacin nan, da kuma ƙungiyar da kuma shugaban harkar Islamiyya Sheikh Ibrahim El-Zakzaky. Don haka wannan zaman namu na takwas zai kalli wannan ɓangaren. Shine a daidai ɗan tsakankanin a shekara ta 1979 kuma yunƙurin Musulunci a Jamhuriyar Musulunci ta Iran ƙarƙashin Imam Khomeini ya yi nasara, inda aka samu da aka kori gwamnatin Sha, aka kuma kafa gwamnatin Musulunci a cikin watan February na 1979. To kaga kenan da bayyana Izala da bayyana harkar Musulunci da nasarar juyin halin Jamhuriyar Musulunci ta Iran duka sun yi shiyar lokuta na kusa. Malam Zakzaky, wanda ya riga a zaman da ya gabata an fahimci yadda ya faru a cikin jami'a da kuma yadda bayan rabuwa da bayan barin jami'a kuma wasu da'awarsa, wasu jama'a, wasu matasa daga cikin jami'a ɗin suka bi shi, har ya fara samun matasa daga kuma wajen jami'a su ma suka fara fahimtar saƙonsa, wanda ya ƙunshi muzaharori. A wasu lokuta kuma akan samu tashin tashina da gwamnatoci, saboda gwamnatoci ba su yarda da irin tsarinsa ba. Sannan kuma a gefe kuma akwai 'yan ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda a koda yaushe suke yawan kai kuka da kuma yawan tsoratar da gwamnatoci. Zan tuna a wani wa'azi da aka yi a tsakanin 1981 ko da 82 a Zaria. Aka yi wannan wa'azi din a wajen Kwango a Aminu Road, layin rediyo da muke kira, inda masallacin Juma'a yake can ƙarshen unguwa din da daga nan za ka shiga layin Labadiya can ƙarshe. To a nan aka yi wannan wa'azi din. Za na halarci wa'azin. Za ka ga lokacin nan Sama'il Idris shine fitaccen malamin da ya fi fice. Da an sanar da shi za ka ji wuri ya canza, kabbarori sun murtuke guri gaba ɗaya. To a lokacin da ya miƙe, a maganganun da yake a lokacin, yana magana da sauri, yana wallahi tallahi, yana sanar da gwamnati ga rami nan a gabanta, ga rami nan a gabanta. Ba zan manta wannan ba. Da irin wannan tsawatarwar mun ji shi a ƙasar ƙasar da dama da zantuttuka da dama, kuma har yau ɗin nan ma dai irin wannan a ingiza mai kan turuwa yana nan suna ci gaba da yi, sai dai kawai yana ɗaukan sigogi daban-daban a zamuna daban-daban. To wannan lokacin kaga sun yi tasiri wurin haifar da ƙara zafafa rashin jituwa a tsakanin gwamnatoci da kuma ƙungiyar harkar Islamiyya ƙarƙashin Sheikh Ibrahim El-Zakzaky.
To sai kuma ga gwamnatin Musulunci ta zo. Sannan Malam Zakzaky zuwa taron shi na farko da ya fara a zahiri, kamar yadda a cikin tarihin shi ko kuma nake jin mabiyansa manya suna yawan faɗa, tun yana jami'a yana sakataren ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ya ziyarci Jamhuriyar Musulunci. To bayan nan kuma ziyarce-ziyarcen sun ci gaba har bayan ya bar jami'a ɗin, ya kulla alaƙa sosai mai kyau da Jamhuriyar Musulunci. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci ba ta taƙaita da alaƙa da 'yan Shi'a ba, don a Najeriya lokacin babu 'yan Shi'a. Saboda haka nan sai tana alaƙa da ma'ana waɗannan 'yan gwagwarmaya ɗin, kamar yadda take da alaƙa kuma da malaman addini daban-daban da masu kishin addini daban-daban da 'yan siyasa daban-daban a ƙasashe daban-daban, musamman kuma 'yan Ikhwanul Muslimin da kuma irin waɗanda suke harkar Falasɗinawa, musamman na neman haƙƙin Falasɗinawa. A lokacin nan akwai yaƙi sosai a tsakanin Larabawa da kuma ƙasashen amin ƙasashen Larabawa da kuma Isra'ila. Lokacin yana tsaye. Saboda haka nan Larabawa suna goyon bayan Falasɗinawa ne galibin su har zuwa lokacin. In za ku tuna, 1967 an yi yaƙi. Da wannan yaƙin, duk da Isra'ila ce ta samu nasarar shi saboda ƙarfin soja kai aka yi amfani da shi, Larabawa kuma da tutar Larabci suka tafi yin yaƙi din. To duk tattare da haka din, duk da haka din, wato za ka tarar da cewa ƙasashen Larabawa irin su Saudi Arabia, irin su ƙasar Masar, irin su Syria, irin su Iraki, duka waɗannan ƙasashen Larabawa ɗin za ka tarar da cewa suna tare da Falasɗinawa ne, kuma sun taimaka ma Falasɗinawa a lokacin. A lokacin akwai shugaban wannan yunkurin Falasɗinawa na kiran shi Yasir Arafat. To wannan Yasir Arafat ɗin ya je Iran. Idan ya je Iran, ɗaga shi ake sama, kafar shi ma ba ta taka ƙasa saboda yadda yake da kwarjini sosai, saboda ya yi gudun hijira daban-daban kuma ya ɗauki matakai na yaƙar Isra'ila, ta yadda ma bai aure ba sai bayan ya yi shekaru da yawa. Da an tambaye shi dan me bai aure ba, ya ce ai da mata. Na matar taka? Sai ya ce wannan gwagwarmayar neman haƙƙin Falasɗini ita ce matarsa. To dan wannan lokacin wannan alaƙa din sai ya ƙara zafafa ma ɓangaren Izala, Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sai ya ƙara ba su kuma hanyar da za su yaƙi a tafiyar Sheikh Ibrahim Zakzaky. A lokacin kuma suna son shiga wurin gwamnatoci, sai suka samu wata hanya kuma wadda za su samu tasiri a wurin gwamnatoci. To duk waɗannan al'amuran sun taimaka a wannan lokacin. Amma a zuwa wannan lokacin, har zuwa shekara 10, abin da ya fi shekara 10 har zuwa shekara wajen 20, a ƙungiyar gwagwarmaya a ƙarƙashin Ahalus Sunna take, don suna ma kiran kansu 'yan uwa musulmi, wanda kuma har yau ɗinnan zaka ga ana kiransu 'yan uwa musulmi. In ka fassara shi zai baka Islamic Brothers, in ka kuma fassara shi zai baka Ikhwanul Musulmi, saboda sun fi jin 'yan uwantaka tare da haka nan. Ba zan manta ba, a nan dole in yi isharar zuwa ga wani abu da na ji Malam Zakzaky yana yawan faɗa, cewa wannan harka ɗin ba za su manta da wani mutum da ya kira shi Islamul Haq, mutumin Pakistan ne ya gudun hijira a Ingila, wanda daga ƙarshe na jin gwamnatin tarayya ta kore shi a lokacin Obasanjo, ya sa ya bar a Najeriya. To yana yawan ambatansa da alkhairi cewa ya taimaka wurin kafuwar wannan yunkuri na gwagwarmaya. To wannan shine zancen da nake yi. To amma idan ka dawo kuma bayyanan shi an ci a aƙidance, wannan shi kuma a gaskiya yana da tarihi wanda yake ya bambanta da wancan tarihin da ya gabata. Da gaske ne a tsakanin musulman Najeriya shi an ci ya bayyana. Ɗaya daga cikin jigogin abin da suka yi tasiri akan bayyanansa shine bayan samun nasarar juyin juya halin a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ta yanda matasan musulmi a cikin jami'o'i da cibiyoyin ilimi na koli suka tasirantu da wannan yankuri ɗin, wanda suka kasance suna yin mutaba'a kuma suna bin abubuwan da suka faru ta hanyar kafafen yaɗa labarai na cikin gida da na waje. To wannan matasa ɗin wanda suka tasirantu da harkar Ikhwanul Muslimin, kamar yadda na faɗa, tun da suka ringa karanta littattafan Alhassan al-Banna, littattafan Sayyid Qutb, Sa'id Hawa, Muhammad al-Ghazali, 'Yar uwarsa Zainabul Ghazali, da kuma littattafan wajen abin da ya shafi tafsir. Daga baya za ga suna karanta yin tafsirin Ibn Kasir, kuma irin abin da ya shafi furu'a da fiqhu, za ka tarar da cewa 'yan uwan suna karanta littafin furu'a irin na Malikiya ne, kuma 'yan Ash'ariya ne a tunani. Abin da ya haifar da wannan, saboda hankalinsa ya fi ta'allakuwa da abin da ya shafi faira da sauyi da juyi. Saboda haka nan yunkurin ilimi a gurinsu a gaskiya a lokacin nan bai faɗaɗa da yawa ba, don suna zargin ma malamai da cewa a ya kamata su su jagoranci irin wannan tafiya ɗin, amma sun ƙi su jagoranci irin wannan tafiya. Sun yi ƙoƙarin su kai ziyarce-ziyarce wurin wayannan malamai ɗin, to duk shawaran da suke ba su shine su matasa ne yanzu, wannan tunane-tunane nasu su haɗa shi da ilimi shine yafi a lokacin nan. To da an ba su wannan shawara, sai su ga ai ba a yi daidai ba. To sai suka fi karanta irin waɗannan littattafan da aka fassara su zuwa Turanci, wanda kuma ake yaɗa musu a cikin jami'o'i don su ƙalubalanci wannan ɗin. To juyin juya halin Jamhuriyar Musulunci a wannan lokacin ya zama hassas ƙwarai, wato ma'ana yana da hassasiya matuƙa, a wanda shi ma zai yi tasiri. Dole ina ganin lokaci na kaman ya cika nan, sai in dakata. Wayannan abubuwan guda uku a zamana na 12, yanzu zama na takwas da na bakwai da na takwas, na tara da na 10, insha Allah a lokacin da zan zauna, bayanan da za su bayyana Shi'anci a aƙida shi ne, amma Shi'anci a suna da alaƙar harkar Islamiyya ta yau ƙarƙashin Sheikh Ibrahim El-Zakzaky da Shi'anci a wancan lokacin, yanda ya haɗu da yanda ya faru, da kuma kasancewar Jamhuriyar Musulunci a tsakiya bayan nasarar juyin juya hali, da kuma ƙawancen da aka samu tsakanin Jamhuriyar Musulunci sabuwar da aka kafa da Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, wanda shine shugaban gwagwarmayar Musulunci ta Najeriya. To sun taimaka kuma za su taimaka wurin abin da za mu bayyana nan gaba insha Allah. Allah Ubangiji ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.